Masu kallon mu a cikin shirinmu na Kowa Ya Gyara, assalamu alaikum. Ina mana fatan alkhairi. Ya muka ji da ayyukan da kullum? To, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora a dukkanin al'amuranmu na yau da kullum. Amin thumma amin. To, a kwanaki can na kawo muku kaɗan daga cikin bayanin ɗaya daga cikin malaman addini, wato marigayi Sheikh Albani Zaria yayi dangane da ainihin wannan ƙasar tamu Najeriya, kuma musamman ma wasu ɗabi'u da halaye da kuma irin abubuwa dai da ake ƙulla ma 'yan arewacin Najeriya. Ga shi duk ƙasar guda ɗaya ce Najeriya, kuma Najeriya nan tana da mabambantan addini, ƙabilu daban-daban. To amma kuma sai ka ga waɗansu ɓangare sun ware, su ya su ya su kawai suke so su yi rayuwa, ba sa so su yi rayuwa da sauran 'yan uwansu. Ban san me yasa haka ba. Ko a nan arewa ɗin ma still, in ka zo ɗin wani lokaci in abin ya hargitse ya yamutse, sai ka ga su ma 'yan arewan yasu yasu an kawo ɓangaranci, walau ko na addini ko na ƙabila ko dai na wasu abubuwa daban, wanda yake gaba ɗaya duk mun manta cewa tushen mu dai guda ɗaya ce, Annabi Adamu da Hawwa'u, duka dai su ne suka haife mu. Ko kai Kirista ne, ko kai Musulmi ne, ko kai Bakatafe ne, ko kai ɗan Zuru ne, ko kai Ibo ne, ko kai Bayarabe ne, ko ma dai menene kai dai, tsatsanka dai Hawwa'u ne da Adamu, wato Adam and Eve kenan. To amma sai wannan duk mun manta tushen mu ɗaya ne. Wannan ya kashe wannan, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Kuma da Allah ya ga dama sai ya tashi sai ya jiyo mu a Najeriya. In ya ga dama sai ya jefa ka Gambia, ka je can ka yi ta Gambiyanci, ko kuma ya tura ka Kamaru, ka je can ka yi ta abin nan, ko ya tura ka Nijar, ka je can ka yi ta Buzanci. To Allah bai ga dama ba sai ya kaddara kakannin kakanninka duk a nan ne aka haifi iyayenka suka zo Najeriya. So now, a yau za mu yi magana ne dangane da halayenmu na 'yan arewacin Najeriya, kuma ɗan arewa ma Bahaushe, a yi haƙuri. Wani zai ce to ka ji ka kuma, eh, ɗabi'anmu ne, wanda yake kuma wannan ɗabi'an waɗanda ba Hausawan ba, 'yan arewa su ma suna su da wannan ɗabi'a ɗin. Za ka ga mutum talaka ne fitik amma sai girman kai. Na ji na yi muku bayani cewa dama zan kawo mana rahoto akan wannan. Na saurari bayanin marigayi Albani, ɗabi'a na yaro ɗan arewa wanda yake ƙila ko yana aikin birkila ne, ko kafinta ne, ko dai. Kuma ni da gaske ne na sha ganin irin wannan. Yanzu haka da nake yin wannan program ɗin, na shigo garin da shi Albani ya ba da misali ne a cikin bayanin da za ku ji. Kuma wallahi da gaske ne, har yanzu akwai wannan ɗabi'a. Kai ba ma su ba, hatta mai shago, mai kaza, mai kaza, mai kaza, duk suna da irin wannan ɗabi'a. Amma dai bari mu ji wace ɗabi'a ce. Akramakallahu, gare ka.
Idan ka tafi Abuja yanzu ƙarfe 6 za ga magina suna fara gini. Daga ina maginan nan suke? Daga Makurdi, daga Owerri, daga Ibadan, daga kaza. Sai ka ga wani abin mamaki, sai ka ga 'ya'yan Hausawa musulmi da ke tafiya nan su ma kuma sun ɗauka haka. Nan kuma muka ɗauke su za su yi aiki fa. Za ka zo da safe, sai 11 zai zo. In ya zo 11 kuma wai sai ya ce to bari ya je ɗauko kayan aiki. Ya zo a makare sai 11 ya zo. Kuma wai da ya zo yanzu to ya zo ya gaya ma ya zo ne, to bari kuma ya je ya ɗauko kayan aiki. Tsakani da Allah jama'a, yaushe za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba. Ba za mu ci gaba ba jama'a. Wallahi tallahi dole mu gyara. To tattare da haka jama'a, mutanen mun gari ya waye, madadin ka yunkura kai wanka, to yanzu me za ka yi? A'a, sai mutum ya ƙara gyara wurin zama. Ka je ka gansu su. Ta tafi bakin ruwa ɗibo ruwa, ta yi wanka, ta gyara, ta tafi. Ta je ta zauna ta fara gasa kifi ko gasa masara. Saboda haka ba ina aibanta 'yan uwana musulmi ba ne ko 'yan uwana 'yan arewa. Amma akwai takaici a ce naka kullum shine kashin baya. Akwai abin
A babu shakka na sani masu kallon mu kun hararo bayanan Malam Albani.
Wa'yansun ku za su tabbatar cewa wannan maganan da ya da gaske ne, haka yake. Ɗabi'a ce irin tamu. Kuma ba ma su wa'yancan masu ƙananan aiki ba, irin mutum ya zo za a ba shi aiki kaza kaza kaza, sai a lokacin zai ce bari ya je ya ɗauko aikin. Muna da wani ɗabi'a, lokacin da mutum yake neman aiki za ka ga yana da tarbiyya ƙwarai da gaske. To amma da zaran ya zama ɗan gida, to sai ya zama sarki. Me yasa na ce tarbiyya? Idan aka ce maka ƙarfe 8 ko 7 ko 10 ko dai wani abu, to a farkon lokaci za ka ga mutum ya riƙe wannan time ɗin. To amma da zaran ya zama ɗan gida kuma shi kenan, wata rana ba za a zo ba haka nan da gangan. To wannan ɗabi'a ce irin tamu ta nan, za mu iya cewa arewacin Najeriya muna da wannan. Ko yaro ne haka ka ba shi shagonka ka ce ya tsare maka, to in Allah ya so da in ba ka sa ido, wata rana sai ka yi kuka da hawayenka. Kai kana can kana sabgogi, kana ƙoƙarin ka haɗo abubuwa domin ka zo ka ƙara bunƙasa wannan gurin, to amma kuma shi yana can yana hangen rigan da kake sawa, shi ma yana so sai ya sa irin rigarka. Bai san wahalan da kai ka samu wannan riga ba. To ina tabbatar maka wata rana ma za ka zo ka iske gurin a rufe, ka kira wayarsa ma ka ji kuma wayar a kashe. To wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'u irin tamu. Kuma da gaske ne, idan ba mun gyara ba, to haka za mu yi ta tafiya. Allah shi kyauta. Kullum nakan cewa kowa ya gyara. Ni da nake magana da ku in gyara. Kai da kake kallo na ka gyara. Kuma da kuka da yanzu kuna kallo na yanzu haka, kowa ma dai ya gyara. Kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.